Akwai batu, akwai batu, ey, mala akwai batu, akwai batu, akwai batu, ey, mala akwai batu, akwai batu, akwai batu, na ce zan yi batu. Wasan diramar gaske za a fara yanzu, za su fara ƙaunar manya-manyanmu da yara. An buga gangar siyasa yanzu, duk inda ke mana kaikai za su zo su sosa. Yanzu za su fara faɗin ku ne rayuwa matasa, ku ne ginshikin al'umma, da ku ake cinye gasa. Mutanen nan sun ɗauke mu ba ma ja, yanzu kowanne ƙato zai zo gunmu ya baza haja. Da sun ci zaɓen ba sa rayuwa ƙasar mu, yanzu tasu ta kawo su, za su bi mu har gidanmu. Kamar yadda aka saba kullum da kullum, da ₦500 dubu su juya tunaninmu. Mu je mu kaɗa musu ƙuri'unmu, su koma AC suna gani ana zub da jininmu. Shekara fiye da 60 da samun yanci, amma har gobe ana kamfen wuta lantarki taki. Ban san yaushe ƙasa ta za ta yi ba, ban san yaushe za mu tsaya kan kafa mu bar dabo ba. Yanzu za su sa mu fara tsanar kanmu, yanzu za ka ji an ce mun fara kashe kawunanmu. Mu fara bin layi muna mu dai sai wani, dan girman Allah yan uwana, sai yaushe za mu waye? Mu tuna shekarun su 4 na mulki, taliya shinkafa ta haɗa mu da su balle taki. Tsaron bai samu ba dan kullum ana yaki. Muna ta jarrabawar ba a bamu maki. Malam, mutanen nan da ba ta mu suke ba, dan girman Allah kar su sa a tsakaninmu mu yi gaba. Jan kunne ga dukkan al'ummar ƙasa ta, kafin bin zuga ka tsaya ka san mene manufarta. Kar siyasa ta sa da aboki ka bata, dan kwano take bugawa in kun lura babu rafta. Mu ringa komai cikin tunani da tsafta, mu auna mu reraye mu tankaɗe sai mu hanka.